Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan fili gani gawa ne. A littafin nan Maliku Saif ɗan sarki Zayazanin na huɗu, fasara Aliyu Abubakar Sharfaɗi. Idan dai ba ku manta ba, a wancan shirin mun bar Barnuhu inda yake tambayar labarin lafiyar Maliku Saif, kuma an kwashe labarin halin da Maliku Saif yake ciki an gaya masa. Har ma suka ce yanzu kafin wasu sun baro shi yana shirin ya karɓo kashi a sha'ana. Da jin wannan, Barno hankalinsa ya tashi domin ya samu labarin hatsabibancin wannan bokan. A wannan lokaci sai Barnuhu ya nemi ya tara mutane domin su tafi kai Maliku Saif ɗauki. Sai Akisa ta nemi ya bari ta koma gida domin ta gaida iyayenta su ganta, domin ta daɗe rabanta da gida. Barnuhu ya ce ta je ta dawo ɗin. Akisa ta tashi ta tafi, Iluru ko ya zauna a garin. Gari na wayewa, Namar da Nasaru da ɗan ƙaramin ƙaninsu Misra suka fito fada suka zauna, jama'a suka yi ta zuwa gaisuwa. Bayan an gama gaisawa, sai Barnuhu ya kwashe labarin halin da Maliku Saif ke ciki kamar yadda su Iluru suka gaya masa. Ya gaya wa jama'a, sannan kuma ya gaya musu shi yanzu a shirye yake, da zarar Akisa ta dawo zai bi su su tafi domin ya kai ɗauki ya taimaka Maliku Saif wurin wannan yaƙi. Ya ƙara da cewa cikin ku kuma in akwai wanda yake so ya je ya taimaka wurin wannan yaƙin ya magana. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Rufe bakinsa ke da wuya sai Sa'adunu Zanji ya ce, ai ba makawa ni za wurin wannan yaƙin. Bayan shi sai sarki Hafara'u kakan Amari ya ce shi ma za shi, sai sarki Abultak, sai Boka Akila, sai Maimunul Hinjab, sai Sabi Kusallasa, sai Hurul Wahashi da dai wasu daga cikin sadaukai duk suka amsa za su wurin wannan yaƙin. Aka ci gaba da fadanci har rana ta faɗi, faɗa ta watse, kuwa ya tafi gida. A wannan daren sai Damata ta tashi ta shiga gidan Munnitin Nafisu, ta iske ta tana zaune ga ɗanta Misra yana kwance a gefe yana bacci. Ko da Munnitin Nafisu ta ganta sai gaban ta faɗi, domin bata san abin da za ta aikata mata ba. Damata ta zo gabanta ta tsaya ta ce, ki alha'ina mai ƙanƙanin tunani, kin dawo kuma? Cikin rawar murya Munnitin Nafisu ta ce, haba ya 'yar uwata, ya kike gaya min irin waɗannan maganganu? Damata ta ce, ai ke kika ha'ince ni, kika sa na karɓo miki rigarki domin ki sa ki mana rawa, amma kika gudu kika bani cikin aibatawa mijinmu da zargi. Ta amsa mata ta ce, haba, ai wannan awa kaddara ce, kuma dama ta rubuta can al'amari ne, domin ko wannan ya zamo sababin shiryen mutanen nahiyar mu zuwa addinin musulunci. Kai haka dai bata gushe ba tana cewa Damatu kalamai masu daɗi har sai da ta tausasa zuciyarta ta haƙura, suka yi ta hira har zuwa wayewar gari. A wannan rana kuma Aƙisa ta dawo. Da zuwan ta Borno ya sa aka buga kogen yaƙi. Duk sadaukan nan da suka yi shirin zuwa taimakon yaƙi kowa ya fito cikin shiri. Damatu da Nasaru sun shiga sulke sun fito su ma. Ita kuma bokanya Aƙila ta hau wani dokin tsafi na ƙarfe. Sannan suka kulla wani sirri, sai ga wani ƙaton mayafi mai faɗi, duk sadaukan nan suka hau da dawakansu. Iluru ya kama gefe ɗaya, Aƙisa ta kama gefe ɗaya, Barnuhu ya riƙe gefe ɗaya, ita ma Aƙila ta riƙe gefe ɗaya, suka tashi da su suka kama hanya. Aka bar birnin na a hannun Damatu, ita kuma ta ɗauko Misira ta ɗora shi a bisa gadon sarauta, ita kuma ta komo gefe tana hukunci. A can kuma ƙasar da Wariza, lokacin da Maliku Sabe yake yaƙar sarakunan nan biyar da Boka a Sha'ana ya turo. Can su kuma su Nurul Huda da Murjanatu da Kaukabu da suka duba ba su ga Munitin Nafisu ba lokacin da aljanna ya ɗauke ta da nufin ya mai da ita birnin mata. Da suka ga haka sai suka gudun kada wani abu su ma ya same su. Sai duk suka sa rigunansa na tashi, suka tashi da niyyar tafiya ƙasar Yemen, wato ƙasar su Maliku Saif. Suna cikin tafiya sai suka zo gifta ta kan wani katon dutse wanda a nan gidan boka shi a sha'ana yake. Kuma a wannan lokacin bokan ya fito yana zaune, sai ya hango su a sama suna yawo. Nan da nan sai musu siddabaru, ya jefa musu kumfa tsafi, duk suka sandare, suka daina motsi, suka daina fuffuka, sai suka yo ƙasa gaba ɗaya. Ya kama su ya shiga da su cikin gida. Da shigarsu sai ya riƙa jiyo koke-koke da hayaniya. Ya tsaya sai ya ga ashe wasu ne daga cikin mutanen sarakunan nan biyar da ya tura su yaƙi sarki Shahzaman da Maliku Saif. Sai tambaye su ya ce, ya lafiya? Suka amsa masa suka ce, ai wannan mutumin da ya zo ya kawo sarki Shahzaman wannan sabon addini shi ya saukan mana da bala'i, domin duk ya hallaka da yawa daga cikinmu, ya raunana wasu. Kaga mu ɗinnan da ka gan mu, mu kawai muka rage. Ko da suka hango su Nurul Huda sai suka ce da shi, ai waɗannan irin mutanensa ne. Hankalin boka ya tashi, ran sai ɓaci, idanuwansa suka kaɗa suka ja zawur, gashin jikinsa ya mimmiƙe, ya ɗaga kansa sama, ya zagi rana, ya zagi wata. Ya dube su ya ce, ku dai kun ji kunya, a ce duk yawan ku mutum ɗaya gagare ku, kun kasa iya masa.
Bari ni gobe za ku ga yadda za mu gaure da shi. Sai koma cikin gida. Bayan da koma cikin gida yana mai fushi, sai ya duba zuwa su Nurul Huda da kuyangin nan, ya gansu kyawawa. Sai ya riƙa rayawa zuciyarsa, ai kawai ya zaɓi wasu daga cikinsu, sauran kuma ya kashe su. Sai ya matsa kusa da Murjanatu ya dube ta ya ce, ko kuma wannan daga ina kuke kuma ina za ku? Ta amsa masa ta ce, kai kuma waye kai da har kake mana wannan tambaya? To mu mutanen ƙasar Mantus ne, kuma mu ma da wuta muke bauta kamar kai, amma mun samu shirya ta hannun Maliku Saif. Ya dube ta ya ce, waye kuma mai wannan sunan? Ta kuma amsa masa da cewa ai shi ne wannan wanda ya koro waɗannan mutane naka, kuma kai ma ka kiyaye gamo ku da shi. Ta ƙara da cewa kuma shin ma kai meye dalilin ka na kama mu, kuma me kake nufin aikata mana? Boka Sha'asha'ana ya dube ta ya ce, ai ba wani abu zan yi ba, kawai yanka ku zan yi ne layya da jinin ku ga wuta. Ko da jin wannan magana ta boka, sai Nurul Huda ta yi murmushi, ta dube shi da irin duba na ma'abota bege, ta sako ta waƙa ta bege baiti 5. Boka Sha'asha'ana ya matsa kusa da ita yana sauraron sautin muryarta. Ya duba zuwa fuskarta, ya ganta kyakkyawa, ga yawan gashin gira, ga hanci madaidaici. Kai cikin kankanin lokaci zuciyar boka ta ɗarsu da begen Nurul Huda. Da Nurul Huda ta gama wannan waƙa tata, ta kuma fahimci halin da boka yake ciki, sai ta fuskance shi ta ce, godiya ta tabbata ga wuta da rana da taurari da ya samu a hannunka, domin ku na fuskanci kai ne mai iya kuɓutar da mu daga wannan mutumin Maliku Saif. Domin muna bautar mu ta wuta ya hana mu, ya ba mu wani addini daban, gashi kuma ya rabo mu da iyayenmu da ƴan uwanmu. Da mun bi shi ne domin ba mu da yadda za mu yi da shi, ya fi ƙarfin mu. Sai gashi mun faɗo hannunka, kuma ina ga kai kaɗai ke iya maganinsa, kuma ko da ka kashe shi ni ina ganin ba zan iya rabuwa da kai ba, domin ka ƙaunarka da begenka sun mamaye min zuciyata. Zuciyar boka ta sanyi da jin wannan kalami na Nurul Huda, yasa aka kwance musu ɗaurin da aka yi musu, yasa aka kawo musu abinci da abubuwan sha, suka ci suka ƙoshi, sannan kuma suka kama hira. Suna cikin hira sai Nurul Huda ta ce da boka, ni dai yanzu abin da nake so, gobe idan ka je wurin yaƙin nan, ina son duk mutumin da ka kama daga cikin mutanen Maliku Saif kada ka kashe shi, ka aiko min da shi zuwa nan, ni zan riƙa kashe su da hannuna domin na ɗau fansan mutanenmu da ya kashe mana lokacin da ya je garinmu. Boka ya murmushe ce, kada ki damu, ba zan kashe duk wanda na kama ba, ke zan aiko da shi ki kashe shi. Duk wannan kuma kirci ne Nurul Huda ta shirya boka, babu gaskiya a cikin lamarinta. Ta yi haka ne domin koda boka zai kama mutanen Maliku Saif kada ya kashe su, idan ya kama ta su sai ta san yadda za ta yi ta kuɓutar da su. Gari na wayewa, boka da jama'arsa suka yi shiri suka fita suka zo bayan birnin Dawarza suka kafa sansaninsu. Su ma can Maliku Saif da sarki Shahzaman da jama'arsa suka fito nan bayan birni suka kafa sansaninsu. Jim kaɗan sai wani sadauki daga cikin mutanen boka ya tsaya a filin daga ya yi kuwa, ya ce, ya ku tsinannu shagalallu waɗanda suka bijirewa wuta suka koma zuwa bautar wani wanda ba a ma san gidansa ba, ba a san bigiransa ba, na faɗa kashe ku da yaƙi. Dandanan sarki Shahzaman ya harzuka ya bugi doki ya tasamma wannan sadauki, shi ma ya harzuka ya yi wa nasa dokin ƙaimi ya taho a su kwane, suka yi arangama da juna, ji kake kas kas ƙara haɗuwar silke da silke. Kowannen su ya zarya ya turje, suka kaɗo linzamin dawakansu, suka fidda takubba suka yi ɗauki akan junansu. Ji kake ƙal haɗuwar takubba. Ya haka dai aka ta turzawa har zuwa ɗan wani lokaci. Shahzaman ya waiwayo ya duba zuwa fuskar Maliku Saif, ya hango yana tsaye na kallonsa, sai ya juyo zuwa abokin yaƙinsa a fusace ya haushe da sara. Kafin wani lokaci ya jiga tashi, ya sa takobi ya sare shi ya kashe shi. Ganin haka sai wasu mutum biyu su ma suka yi kan Shahzaman, nan da nan su ma ya kashe su. Wasu ma suka ƙara fitowa su ma ya kashe su. Bai dai gushe ba suna fitowa yana kashe su har sai da ya kashe mutum 120, sannan duhun dare ya shigo aka rabu. Shahzaman ya komo cikin sansani yana mai kabbara da godiya ga Ubangiji da ya bashi wannan rinjaye. Su kuma can boka Sha'asha'ana ya rufe su da faɗa yana cewa, ku dai kai can ku taron banza, a ce mutum ɗaya ne ya gagare ku. A wannan daren Barnuhu da Bokanya Aƙila da Sa'adunan Zanji da Iluru da Aƙisa da Maimunu da Sabi Kusallasa da Hurul Washi da 'ya'yan Maliku Saif da Mar da Nasaru da sauran sadaukan Yemen suka iso wannan wuri. Tun labarin zuwan sai iske boka Sha'asha'ana, nan da nan boka ya bugi jakar tsafinsa, wani aljani zo gabansa ya tambayi aljanin ya ce, waɗannan kuma ƙungiyar mutanen da suka zo su waye kuma me ya kawo su? Ya amsa masa, ya kwashe labari kaf ya faɗa masa, ya kuma gaya masa idan fa bai yi da gaske ba ba zai iya waɗannan mutane komai ba.
Gari na wayewa aka fito filin daga aka tsaya. Can wani sadauki ya zaburo daga sansanin boka, ya fito yana kuwa yana kirari. Nan da nan zuciyar Ɗamari ta harzuƙa, ba tare da neman izini ba ya zabura ya fita, suka yi arangama da sadaukin nan. Ba tare da ɓata lokaci ba Ɗamari ya sari sadaukin nan ya kashe shi. Ganin haka nan da na wasu mutum biyar suka fito su ma, amma take gama da su. Wasu ma suka fito ya kuma shayar da su gidauniyar halaka. Kai Ɗamari bai gushe ba yana halaka su har sai da ya zamanto duk an rasa mai fitowa ya sake tunkararsa. Ganin haka sai boka Sha'asha'ana da kansa ya fito filin daga yana wani kuri, ya yo kan Ɗamari, shi ma ya ɗauke a kansa, suka haɗu haɗuwa irin ta barade. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci tuni ƙura ta turnike, ba ka iya ko ganin su, suna ta soke keniya da bugayya. Ana cikin haka Ɗamari ya dubi boka, ya ga gashi tsoho ne, ya tuna shi kuma yaro ne. Sai ya tunzura ya kururuwa ya wube ya zabga boka mari ya gigice, idanuwansa suka rufe. Ɗamari ya miƙa hannu ya kama ɗamararsa ya ɗaga shi sama, ya raba shi da siddin dokinsa ya buga shi da ƙasa tim. Boka ya ƙuƙuta ya miƙe ya sauri ya tsalle koma kan dokinsa. Ko da Ɗamari ya ga ya koma kan dokinsa sai kuma zabura ya kifa akan boka ya ƙuntata shi, ya kuma miƙa hannu ya kamo wuyan boka ya shaƙe shi. Boka ya ji tsananin ya tsanani, ya kuma tabbatar in yi wasa yanzu zai halaka. Sai nan da na ya koma cikin sha'anin tsafinsa ya jefa Ɗamari da wata kumfa tsafi, sai duk gaɓoɓin jikin Ɗamaru ya ji kamar an sa masa sasari an ɗaɗɗaure masa gaɓɓai. Sai ya tsaya ya kasa motsi. Nan da nan boka ya kama shi ya miƙa mutanen nan shi suka ɗaure shi. Ko da Maliku sai ga an kama Ɗamaru sai ya nufin ya fita, sai Sa'adana Zanje ya wofe ya riƙe shi. Ya ce a'a, ai ba kai za ka fita ba, ni zan fita. Ya dube shi ya ce ai tun da ya kama ɗana Ɗamaru ba makawa ni zan fita. Sa'aduna Zanje ya ce ka tuna fa shi Ɗamaru da boka ya kama shi ne bisa tafarkin tsafi, ba wai domin gazawar yaƙi ba ko kuma raki. Saboda haka ka kwantar da hankalinka, ni zan fita. Sa'aduna Zanje ya zabar ya fita ya tunkari boka, nan da na ya jefi Sa'aduna da wata kumfa tsafi, shi ma Sa'aduna ya kasa komai. Boka ya kama shi ya miƙa mutanensa suka ɗaure shi. Ganin haka ba tare da neman izini ba sai Maimunul Hijab shi ma ya zabura ya fito, shi ma bokan na aikata masa kamar yadda ya wa Ɗamaru da Sa'aduna Zanji, shi ma ya kama shi. Kai haka dai bai gushe ba sai da duk ya kame manyan sadaukai da waziran Maliku Saif. Ganin haka Maliku Saif ya fito a fusace ya tunkaro boka ga dangadan yana huce, ya kai masa bugu da kulki, ya sa'a ya samu kwanyar kan boka, ji kake gawo. Boka ya kasa ya durƙushe shi da dokinsa. Ya yi jim ya girgije ya miƙa hannu ya yi nuni ga Maliku Saif yana wasu sambatu na siddabaru wanda nan da nan ya kamar da dukkan gaban Maliku Saif ya kasa motsi. Shi ma ya kama shi miƙa mutanensa suka ɗaure shi shi ma. A'a, wannan kama Maliku Saif da boka ya razana duk sauran mutanensa. Inda anan sai Iluru ya rikiɗe zuwa sura giwa, shi ma ya fito tun karo boka. Kafin Iluru ya ƙaraso shi ma boka ya jefe shi da kumfa tsafi ya san kame ya ƙasa ya ma kasa motsi. Gana haka sai Akisa ita ma ta fito, ita ma ya aikata mata kamar yadda ya aikata Iluru. A wannan lokacin sai bokan ya Akila ita ma ta fito, suka yi ta gwabzawa tana jifan sai na jifanta, suka yi ta musaya tsafi. Tun zuwa wani lokaci boka Sha'asha'ana ya fahimci lalle Akila ta fi shi sanin sirrin tsafi. Sai ya gogi jakar tsafinsa, wani aljani baki ya zo gabansa ya umarci aljanin nan da ya san yadda zai yi ya lallaba ya fusge jakar tsafin Akila, domin in ba haka ba ba zai iya galaba da ita ba. Aljanin ne ya ɓace kamar ya tafi, ya zagayo ta bayan Akila ya hop ya fusge jakar tsafin Akila ya jifa da ita, domin ba shi da ikon tafiya da jakar nan. Kafin Akila ta je ta ɗau jakarta, boka Sha'asha'ana tuni ya galaba da ita, ya ɗaɗɗaure ta da sirrin tsafi ya kamata. Kai boka Sha'asha'ana bai gushe ba sai da ya kama duk bokaye da malaman da suke rundunar Maliku Saif kaf. Bayan da dare boka da mutanensa da su Maliku Saif a ɗaɗɗaure suka koma zuwa gindin dutsen nan da gidan boka ke kansa. A wannan lokaci boka ya bugi ƙasa da ƙafarsa, wani ƙaton aljani ya fito ya umarce shi da ya je ya samo masa al'amudai na bakin ƙarfe ya kakkafa su a ƙasa. Aljanin na ya bazama jim kaɗan ya dawo da al'amudai ya kakkafa su a ƙasa, sannan boka ya umarce shi da ya ɗaure su Maliku Saif, kowane mutum ɗaya a jikin al'amudi ɗaya. Aljanin na ya ɗaure Maliku Saif da Ɗamaru da sarki Shahzaman da sarki Hafara'u da sarki Abultad da Barnuhu da Ihmi da Sa'aduna Zanji da Maimunu da Sabi Kusallasa da Hurul Washi da Bokanya Akila, kowannen su ya ɗaure shi bisa al'amudi ɗaiɗai.
Sai boka Sha'asha'a na hura wuta ya sujada gabanta, ya yi ihu, ya yi ihu, ya yi nuni da hannu, aka kawo masa tulun giya ya kafa, ya kwankwada, ya guntsa, ya fesa Maliku Saif a fuska. Ya juya, ya rawa, ya rawa, sannan ya juyo ya ɗauko wani mashi mai tsini wanda aka sa shi a wuta ya jajawur ya nufo Maliku Saif a fusace, ya zo gabansa ya tsaya ya ce, ya kai mu abocin ƙanƙanin hankali da yawan taɓewa zuwa ga bautar wani ba wuta ba. Ina mai faɗakar da kai cewa yau ba makawa zan halaka ka kai da mutanenka. Hanyar kuɓuta kuɗe ce, ita ce idan kuka bar addininku kuka komo zuwa addini na addinin wuta. Maliku Saif ya fusata da jin wannan magana tasa, ya amsa masa da cewa, ai kai ko ka cika tsinan ne, in ban da rashin hankali da toshewar basira irin taka, ya za a yi maka tunkare ni da wannan magana? Ka tuna fa ka kama mu ne ta hanyar tsafi, ba wai ta sadaukantaka da ƙarfin zuciya ba. Kai ne bandan na ɗaure ka faɗi wannan magana, ai da yanzu ka jima kiyama. Mu ba za mu taɓe mu bauta abin da ba zai amfane mu da komai ba, sai dai mu ka aikata mana duk abin da ka so. Jin wannan magana ta sa boka ya fusata, ya riƙa rayawa a zuciyarsa ai kawai ya kashe su. Har ya yi nufin hakan, sai yanke shawara ai kawai ya bar su sai gobe da safe ya fita da su a gaban mutanensa ya tsire su, domin ya zamo ishara ga duk wani mai so ya bijirewa addinin wuta. Ana cikin haka yana tsaye sai mayan giyar da ya sha ya fara ɗaukarsa, sai ya tafi ya koma ɗakinsa yana tangaɗi ya kwanta bacci ya kwashe shi. Duk sauran jama'a sa kowa ya nemi wuri ya kwanta domin su huta, duk sai bacci ya kwashe su. Sai su Maliku Saif a tsaye ɗaure jikin al'amudai. Bayan da wuri ya shiru kowa ya bacci, sai Maliku Saif ya sabo wata addu'a. Cikin addu'ar yana cewa, ya Ubangiji, kai ne mai taimako a yanda duk wani mai taimako ya gaza, kai ne mai iko bisa duk wani mai iko, kai ne mai yaye dukkanin wani kunci idan ya tsananta, sannan kuma kai ne mahaliccinmu mai iko akan komai da kowa. Muna roƙonka da ka kuɓutar da mu daga makircin wannan mushrikin domin gudun ɗaiɗaitar bautar waninka a bayan ƙasa da suke yi. Bai cika addu'arsa ba sai suka hango wani haske ya nufo su mai ɗaukar ido. Ko da hasken ne zo kusa da su sai suka ga wani mutum sanye da fararen kaya akan farin doki, da zuwan sai musu sallama suka amsa masa. Sai nuna su da hannu, duk sai suka ga ɗaurin da aka yi musu ya kwance. Maliku sai bai ɗaga hannuwansa sama ya ce, godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki da annabinsa Ibrahim Halilullah da ya kuɓutar da mu daga wannan halaka. Maliku sai bai juyo zuwa mutumin na ya masa godiya kuma ya tambaye shi ya ce, kai ko waye kai kuma daga ina ka zo na? Dattijan nan ya duba Maliku Saif ya ce da shi, ni ne shehinka Annabi Halliru. Ubangiji Maɗaukakin Sarki shi ya sanar da ni kuna wannan hali, kuma ya nufe ni da na zo na kuɓutar da ku daga wannan gafalallen boka. Sannan kuma ya miƙa wa Maliku Saif wani sanda ya ce, riƙi wannan, yanzu ka tafi cikin ɗakin da bokan da yake kwance, ka bugi kansa da wannan sandar, wuta za ta kama cin jikinsa har ya mutu haka. Domin ku shi wannan bokan babu wani makamin da zai tasiri a kansa. Yana gama wannan bayani sai musu sallama ya ɓace, suka daina ganinsa. Nan da na Maliku Saif ya riƙi sanda ya shiga ɗakin da boka Sha'asha'a ne yake kwance, ya iske shi yana ta share bacci. Ya sa ƙafa ya shure shi, ya firgigita ya farka daga baccinsa. Sai mamakin yadda har Maliku Saif ya kwance daga ɗaurin. Ya kama shirmansa da yin wasu sambatu irin na bokancinsa da nufin ya kuma ɗaure shi bisa tafarkin bokanci. Amma ina bai samu iko ba. A wannan lokaci sai hankalinsa ya dugunzuma ya tashi, ya tabbata lalle ba makawa halakarsa ta zo. Sai Maliku Saif ya dubi boka ya ce, yanzu babu mafita a gare ka sai na halaka ka. Abinda zai zama fansarka kawai shine ka bar addinin wuta ka komo zuwa addini na, wato addinin musulunci. In ko ba haka ba yanzu nan zan sada ka da kabarinka. Yayi ihu yayi kirari ya ce, ai san wannan ba zai yi ba, wai na ba addini na na komo addinin ka, sai dai ka aiwatar min duk abin da ka so. Rufe bakinsa ke da waya Maliku Saif wuf ya rafka masa sandan na aka. Nan take wuta ta kama bokan nan yana ihu, ta ƙone shi kurmus ya mutu. Maliku Saif ya fito ya ga duk mutanen suna zaune suna jiransa. Sai kira Aisha ya tambaye ta, ina su Nurul Huda da Murjanatu da sauran matan da boka ya kama? Ta amsa masa ta ce, ai tunda na kwance su suna can cikin sansanin mu. Duk gaba ɗaya suka ɗunguma suka komo cikin sansanin. Gari na wayewa aka fito filin daga, da jama'ar boka suka duba ba su ga Maliku Saif ba, suka ga kuma boka bai fito ba. Sai wasu daga cikinsu suka shiga ɗakin da boka yake suka iske tokarsa. Sai suka fito suka shaida ƴan uwansu, ai Maliku Saif da sauran mutanensa da boka ya kama je sun kwance kuma sun kashe boka. Ko da duk jama'a suka ji wannan magana sai zuciyarsu ta karya. Sai suka yanke shawara ai kawai su musulunta su bi Maliku Saif su ma.
Haka kuwa aka yi, duk suka musulunta suka miƙa wuya zuwa ga Maliku Saif. A nan da yaƙi ya ƙare, suka haɗu duk suka ɗunguma suka koma cikin birni. Bayan wasu 'yan kwanaki Maliku Saif yana zaune a fada, dama da shi ga Sarki Shahzaman da Sarki Fara'u da Sa'adu Zanji, ga Sabi Usallansa. Daga ɓare hagu kuma ga Sarki Abultad, ga Maimunu, ga Hurul Bashi. Sannan kuma jikin karagarsa daga baya ga 'ya'yansa Ɗamari da Nasara a zaune. Gaba gare su kuma ga bokan ya Aƙila, ga Barnuhu, kai fada da ta haɗu da manyan sadaukai da malamai da bokaye, ana ta fadanci. Sai ga wani mutum ya shigo fada, ɗimoce ya faɗi ya gaisuwa, aka tambaye shi me ke tafa da shi. Mutumin ne ya duka ya ce, ni mutumin wannan ƙasa ne kuma ni mafarauci ne. To abin da ya faru shine na fita farauta ne nisa da wannan ƙasa tamu. Akan hanya ta ta dawowa gida kafin na ƙaraso nan sai na ga wani sabon birni irin katangar su ɗaya da wannan komai da komai. Sai na tsaya na ta mamaki, domin dai na san lalle wannan ba ainihin birninmu ba ne. To sai na kama hanya na nufi ƙofar shiga birnin nan, na je na shiga cikin birnin, sai na iske mutane duk suna ta harkokinsu. Sai na nemi hanyar gidana domin na ga duk irin tsari da gine-ginen da suke wannan birni iri ɗaya ne da na can. Na zo na ga gidana kamar yadda yake a nan, kuma na ga matata da 'ya'yana duk a can. Mamaki ya kama ni. Na fito na nufi fada, na je na iske fada iri ɗaya da wannan. Na shiga sai na ga Sarki Shahzaman kuma na ga Maliku Saif da duk jama'an nan tasa a waccan fada. Ganin haka sai na fito na taho wannan birni, kuma nan ma na iske komai daidai da yadda na gan shi a wancan birnin. Shine na zo domin na sanar da ku bisa ga wannan lamari. Ko da duk jama'ar da suke fada suka ji wannan magana, duk sai aka bushe da dariya. Wasu na cewa ai mutumin nan a cikin mayan giya yake, ai wannan san ba zai yiwu ba. Mutumin nan ya nace akan maganarsa. A wannan lokaci sai bokan ya Aƙila ta tsawa, kowa ya shiru, aka nutsa a fada. Sai ta dubi Maliku Saif ta ce da shi, yanzu yadda za a yi da ni da kai da Sarki Shahzaman da Barnuhu, sai mu sa wannan mutumin a gaba mu je nuna mana wannan birni mu gani, mu tabbatar da gaskiyar wannan lamari. Haka kuwa aka yi, suka sa mutumin nan a gaba suka tafi har zuwa inda aka gina wannan birni. Ko da suka ga wannan birni, tun daga nan sai suka gasgata zancen wannan mutumin. To anan duk sai suka juya kamanninsu suka shiga irin ta talakawa, suka shiga wannan birni. Da shigarsu sai suka wuce zuwa fada. Da shigarsu sai kowannensu ya ga wani irinsa yana zaune a wannan fada. Suka faɗi suka yi gaisuwa, sannan aka tambaye su me yake tafa da su. Maliku Saif ya ce, mu mutanen wannan gari ne, kuma mu mafarauta ne. Mun fita farauta, bayan da muka dawo sai muka ga birni ya zama biyu iri ɗaya. Ko ina mun ga gidajenmu da iyalanmu nan da can. Shine muka zo domin a warware mana wannan matsala, a fayyace mana garinmu na ainihi. Jin wannan magana tasa sai Maliku Saif na jabin ya dube shi ce, kai ku tashi ku ba muri, ku je ku zaɓi duk inda kuke so, ko nan ko can duk ɗaya ne. Suka tashi suka fito suka komo birninsu. Ko da zuwansu Maliku Saif ya duba Aƙila ya ce, maza buga mana ƙasa, ya gano mana dalilin wannan makircin. Aƙila da Barnuhu suka kama bincike, jim kaɗan sai suka gano komai game da wannan lamari. Aƙila ta ɗago kai ta ce, su dai waɗannan mutane ba wasu bane, sarkinka ne Sarki Kasimul Abasi, uban matar Kamunicin Nafisu da bokayen nan nasa. Nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah kai mu. A madadin wanda ya fassara wannan littafi Maliku Saif ɗan Sarki Ziyazin na huɗu, Aliyu Abubakar Sharfaɗi, mai gabatarwa Muhammad Umar Kai Gama ke muku sallama, ku huta lafiya.